Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Tana fita daga ofis ɗinsa ta nufi gate, tana gab da fita ta jiyo muryar Arif a bayanta yana cewa, "Princess, baki ganni bane?" Cak ta tsaya haɗi da ƙaƙaro murmushin yaƙi ta ce, "La, ashe ka zo yaya." "Eh, tun ɗazu na zo, ina nan ina ta faman jiranki. Na kira nambar ki switch off." Kai ta dafe haɗi da cewa, "Subhanallah, na manta ban kunna wayar ba. Ka san idan za mu shiga exam dole sai mun kashe wayar mu." Ido ya ƙura mata yana karantar yanayinta. Irin ta tayi rolling ta ce, "Yaya, wannan kallon fa?" Murmushi yayi yana buɗe mata ƙofa ya ce, "Princess, lafiya kike kuwa?" Zama ta yi cikin motar, shi ma ya zagaya ya zauna a mazaunin driver. Dan kallonsa ta yi kana ta ce, "Me ka gani? Yanayinki na ga ya canja, kuma kamar jikinki yana rawa." Hmm, ta ce tana kallon waje. "Please faɗa min abin da yake damunki." Hmm ta kuma cewa tana kallon waje. Bata ƙara magana ba har suka ƙarasa gida. Babu roƙo da magiyar da Arif bai yi mata ba akan ta sanar da shi damuwarta, amma ta ƙi amsa masa. Dan ita kanta idan za a kashe ta bata san hakikanin abin da yake damunta ba. Hakanan take jin jikinta da zuciyarta babu daɗi, take jin jikinta yayi mata mugun sanyi. Ko da suka ƙarasa gida bata san sun isa cikin gidan ba har yayi parking. A hankali Arif ya ɗora hannunsa akan nata, hari da kiran sunanta cikin sanyin murya. Bata ko motsa ba dan bata ji kiran ba. Ƙara kiran sunanta yayi, still bata amsa ba. Ido Arif ya ƙura mata na tsayin lokaci kafin ya ɗan matsa hannunta da ƙarfi haɗi da cewa, "Sana." ‘Yar ƙara ta saki a hankali tana yarfe hannu cikin shagwaba ta kalle shi ta ce, "Kai yaya." Hannunta Arif ya riƙo ya ce, "Sorry, da zafi ko?" "Eh," ta faɗa tana ci gaba da yarfa hannun. "Mu gani," Arif ya faɗa. Bata kula shi ba ta zumburo baki tare da buɗe ƙofar ta fita. Bayan ta bi yana dariya haɗi da kiran sunanta. Ko juyowa bata yi ba ta yi shigewar ta ɓangaren Mamu. Kansa ya girgiza yana murmushi kana ya shige part ɗinsa. Mamu na zaune a falo, Sana ta shigo kan sofa ta zauna tana yarfa hannu cikin shagwaba ta fara ƙoƙarin yin kuka. Mamu ta ce, "Ke kuma dawa?" "Yaya Arif ne yayi min mugunta." Tsaki Mamu ta ja tana ci gaba da kallon TV. Abinka da wanda ke jiran kiris, dan dama a wuya take tana neman dalilin yin kuka. Hakanan take jin ranta da zuciyarta babu daɗi, ta tsinci kanta cikin matsanancin baƙin ciki, ganin abin da Mamu ta yi mata ya sa ta fashe da kuka, haɗi da miƙewa ta shige bedroom ɗinta. Bayan ta Mamu ta bi da kallo tana mamakin ta, dan kallo ɗaya ta yi mata ta fuskanci akwai abin da ke damunta. Ba abin da Arif ya yi mata ba ne ya sa ta kuka, dan idan da sabo sun riga da sun saba. Kamar za ta miƙe ta bi bayan ta sai kuma ta fasa, ta mayar da hankalinta ga kallon da take yi. Tana shiga bedroom ɗin ta faɗa kan gado haɗi da sakin rikitaccen kuka mai cin rai da zuciya. Ta jima tana cin uban kukan da idan za a kashe ta bata san dalilin yinsa ba, hasali ma bata san abin da yake damunta ba. Miƙewa ta yi ta shiga ban ɗaki ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Dogon riga kawai ta zira, ko lotion bata shafa ba. Ta koma ta yi kwanciyarta ba tare ta bi ta kan abinci ba. Shi kuwa Aryan jirginsa na sauka a Maiduguri ya yi saurin miƙewa. Maiduguri bata taɓa yi masa nisa irin na yau ba, don babu abin da yake so illa ya gan shi a cikin gidansu gaban family ɗinsa da iyayensa. Yana fitowa ya ɗauki shatar taxi ya nufi gida, a bakin gate ya sauka ya biya mai taxi ya nufi cikin gidan. Tun daga bakin gate sojojin da ke tsaye suka shiga sara masa, suna kamewa haɗi da sandarewa, ko ta kansu bai bi ba ya shige cikin gidan. Kai tsaye part ɗin Naila ya nufa, a falo ya iske ta a zaune a saman sofa. Tsayawa ya yi daga bakin ƙofa yana jingina bayansa da bango, haɗi da kafe ta da ido. Jin ƙamshin ɗanta ya sa Naila ɗaga kanta a hankali ta kalli bakin ƙofar. Bisa ga mamakinta ta ga shi ne a tsaye ya kafe ta da ido yana kallonta. Ganin yadda yanayinsa ya canja, ya firgice lokaci ɗaya ya zama kamar ba Aryan Mola ba, ya sa ta cewa, "Bata amince ba ko?" Ta faɗa cike da tausayawa. Instead of ya bata amsa sai ya nufe ta da sauri, ya zauna a ƙasa a kan tiles haɗi da ɗora kansa saman cinyarta, yana zubar da hawaye yana sauke ajiyar zuciya. Cike da tsantsar tausayawa, Naila ta ɗora hannunta a saman kansa tana shafawa ta kuma cewa, "Bata amince ba ko?" Ƙoƙarin yin magana ya so mai amma ya kasa furta ko da harafi ɗaya. Ruwan sanyi ta sa aka kawo masa, da kanta ta karɓa ta buɗe ta bashi ya sha. Sai da ta bari ya ɗan lafa kana ta ce, "Me yasa bata amince ba?" Da ƙyar cikin muryar kuka wacce bata fita sosai ya ce, "Bata so na, Laila."
Kuma ka sanar da ita irin mugun son da kake yi mata? Kai ya ɗaga wa Naila alamar eh. Ɗan shiru Naila ta yi tana shafa kansa. Aryan, na san kana son yarinyar nan sosai, tunda ka ɗauki tsawon lokaci kana faman neman ta da jiranta. Naila ta faɗa cikin tausayawa. Ai ba ma ke kaɗai ba, kowa ya san irin matsanancin son da Aryan ke yi wa Sanarsa. Duk wanda ya san Aryan, dole ya san Sana. Duk kunya da kawaicin Aryan har ya kasa ɓoye son da yake yi mata. Wannan kaɗai ya isa ya shaida wa duniya yana son ta. Hilwa ya faɗa yana zama a kan sofa. Haidar da ke shigowa ya yi dariya ya ce, "Yau dai ga jarumi ɗan Naila da Hilwa yana kuka akan mace." Tab, kuka akan mace, an dai ji kunya. Duk ƙababa da takamar taka a nan suka ƙare. Samola bai ko kalli inda Haidar yake tsaye ba, yana dariya haɗi da tsokanarsa ba. Hilwa ya ce, "Kar ka damun min yaro mana, ka bar shi ma da abin da yake ji, kar ka ƙara masa zafi akan wani zafin. Kai waye san me kake yi akan taka soyayyar? Kuma wanda ya sha wuya akan so da soyayya sai ya fi wanda bai sha ba sanin darajar su." Naila ta ce, "Kar ka damu ka ji son, kira min ita." Muryarsa na rawa ya ce, "Ba ta picking wayata ko da zan shekara ina kiranta. Ka gwada kiranta yanzu." "Me zaki ce mata, Naila?" Ya faɗa kamar mai koyon magana. "Kai dai ka kira min ita, ka sani ko sa'ar soyayyarka a hannuna take? Kaga ka kasa nemo soyayyarka da kanka kenan sai da na nemo maka." Bai yi mata magana ba, ya miƙo mata wayarsa bayan ya fito mata da namban. Dariya Haidar ya kuma sakawa yana cewa, "Molly is in dangerous and blind love. Wai waye ga ɗan Hilwa da soyayya? Da lokacin da ake cewa ka faɗa mata kana son ta tun kafin ka yi sake wani ya yi maka ƙafa, ba cikin takama da gadara kake cewa Sana taka ce kai kaɗai ba, dan kai aka halicce ta ba? You make sure she loves you so much. Za ka tabbatar ta so ka kamar yadda kai ma kake son ta. Ai gashi nan yanzu ka gani, ai dama Hausawa sun ce a bari ya huce shi ke kawo rabon wani." Cikin shagwaba Samuel ya ce, "Hilwa, ka gan shi ko?" Hilwa ya ce, "Rabu da shi kaji my son, insha Allah you will be succeeding." Dialing number Sana Naila ta yi a wayarta. Tana shafa kan Aryan da ɗaya hannunta. Sana na kwance cikin damuwa wadda bata san dalilin yin ta ba. Ta ji wayarta na ruri. Tsaki ta yi haɗi da juyawa wayar baya. Cikin ranta tana jin zuciyarta kamar za ta fashe. Katsewa wayar ta yi, ba a jima ba aka ƙara kira. Tsaki ta kuma ja, kana ta miƙa hannu tana daga kwancen ta lalubo wayar. Ganin baƙuwar namba ya sa ta sharewa kamar ba za ta yi picking ba, sai kuma ta ɗaga wayar a hankali. Bakinta ɗauke da sallama, a handsfree Naila ta sanya wayar, jin Sana ta yi picking, cikin sanyin murya ta sake yin sallama. Da sauri ya ɗago kansa daga kan cinyar Naila. Yatsa Naila ta ɗora a kan labbanta, haɗi da yi masa alamar ya yi shiru kar ya yi magana. Sallama Sana ta sake yi a karo na uku. Take Naila ta ji yarinyar ta ƙara shiga ranta. Dama tun da ta ganta a hoto ta ji yarinyar ta burge ta sosai. Jin Sana na niyyar kashe wayar ya sa Naila saurin cewa, "Aminu alaiki salam. Ina wuni?" Sana ta faɗa daga ɗaya ɓangaren. Cikin fara'a Naila ta amsa gaisuwar. Ɗan shiru Sana ta yi tana jiran ta ji ko wane ne. "Mahaifiyar Aryan Moli ce," Naila ta faɗa. Da sauri Sana ta miƙe zaune tana cewa, "La, yi haƙuri, ban sani ba, babu komai," Naila ta faɗa tana murmushi. Sake gaida ta Sana ta yi cikin faran-faran yadda ka san babu komai tsakaninta da Samoli. Naila za ta yi magana, network ya fara season, da sauri Sana ta fara cewa, "Hello, hello." Ita Naila na jin Sana, ita ce dai bata jin ta. "Ya salam," ta faɗa tana dafe kanta. "Allah ya sa dai ba wani abin ne ya same shi ba." Murmushin manya Naila ta yi jin abin da Sana ta ce, kana ta kashe wayar. Ido ya limshe yana jin mugun daɗi na ratsa shi ta ko'ina. Idonsa ya buɗe ya ce, "Naila, sake kiranta please." Murmushi ta koma yi ta ce, "Ko da ban kira ta ba, ita da kanta za ta kira ni." Cike da mamaki ya ce, "Ai hakan ba zai yiwu ba, ba ta so na fa." Ya faɗa yana langubar da kansa gefe. In ji wa ya faɗa maka? Ita da kanta ta faɗa ya kai so 10. Murmushi Naila ta koma yi ta ce, "Wallahi tana son ka, tana yi maka mahaukacin soma wanda ita kanta bata san haka ba." "How?" Ya faɗa cike da tsantsar mamaki. "Baka ji lokacin da na kira ta muryarta ya nuna tana cikin damuwa ba? Daga ji tana cikin damuwa akan abin da ya faru tsakaninku ne ɗazu. Sannan da na ce mata mahaifiyarka ce, baka jin da ta amsa min cikin faran-faran ba? Idan ba ta son ka ba za ta karɓi mahaifiyarka ba, ballantana har ta mutunta ta. Saboda duk mutumin da baya son ka to baya son jininka da kowa naka, hatta friends ɗinka ma ba zai taɓa son su ba. Wannan ne ya tabbatar min da ita ma tana son ka, ta dai faɗi ba ta son ka ne kawai, amma deep down tana son ka."
Haidar ya ce, "Kuma daga ƙarshe baka ji abin da ta ce ba?" Kallon Haidar ya yi ba tare da ya ce komai ba. Haidar ya ce, "Daga ƙarshe cewa ta yi ya salam, Allah dai ya sa ba wani abin ne ya same ka ba. Wanda yake son ka ne kaɗai zai yi gudun kar wani mugun abu ya same ka, kuma shi ne zai shiga damuwa da tashin hankali har ya ji babu daɗi idan ya ji wani abin ya same ka. Amma wanda baya son ka ko a jikinsa, hasali ma sai dai ya ji daɗi ya yi murna da farin ciki. Kawai dai ba za ta karɓi soyayyar ka ba ne saboda wasu dalilai, amma ka je ka yi tunani ka gano waɗanne dalilai ne." Shiru ya yi jin wayar Naila na ringin. Murmushi ta yi haɗi da ɗago masa wayar ta ce, "Ka gani ko?" Murmushi ya yi cikin matsanancin farin ciki ya ce, "Ɗauki Naila." Ɗan duka Naila ta kai masa ta ce, "Mara kunya kawai, ka bari ta katse mana." Da sauri ya zare ido ya ce, "What? Ta katse fa kika ce?" "Eh, sai na kira ta da kaina ba, daga jin muryarta tana da hankali da cikakkiyar tarbiyya da nutsuwa. Ki kira ta Naila, wayar ta katse." Daƙuwa ta yi masa kana ta sake dialing number ta, tana soma ringing ta yi picking cikin nutsuwa. Bakin ta ɗauke da sallama. Dan shiru Sana ta yi tana jiran ta ji abin da Naila za ta ce. "Daughter, ya kuka yi da Aryan ne?" Cikin alamun jin kunya Sana ta ce, "Babu komai." Naila ta ce, "Sana, Aryan yana mugun son ki sosai, ya sha wahala sosai a kanki. Tunda nake da shi bai taɓa zama ya ce min yana son wata mace ba sai ke. Ke ce mace ta farko da ya kasa ɓoye soyayyarki a cikin ransa. Ya fito da ita kowa ya sani. Duk family ɗinmu babu wanda bai san ki ba, babu wanda bai da labarin mugun son da Aryan yake miki. Gaba ɗaya bangon ɓangaren sa hotunan ki ne ta ko'ina. Sau biyar muna kawo mishi mata ya aura a cikin family amma yana ƙi saboda ke. Tunda muka haife shi bai taɓa yi mana musu ko gardama ba sai a kanki, bai taɓa saɓa umarninmu ba sai a kanki. Aryan yaro ne mai taurin kai da ƙarfin zuciya, amma ya zauna yana kuka a gaban kowa a kanki. Ba wai don yana ɗana nake faɗa miki haka ba. A'a, saboda ke ‘yata ce nake faɗa miki hakan. Don wallahi Allah idan kika rasa wanda yake son ki kamar Aryan, ba za ki taɓa samun wanda zai so ki koda kwatankwacin nasa ba ne. Ki auri wanda ya fi son ki shine riba. Dan sai ya fi lallaɓa ki, ya fi gudun ɓacin ranki. Na san shi kuma na san yana son ki sosai. Sana, ina baki shawara akan Aryan, amma ki yi tunani kin ji daughter?" Cikin sanyin jiki ta sauke ajiyar zuciya a hankali kana ta ce, "Na gode sosai, insha Allah zan yi tunani akai." Murmushi Naila ta yi kana ta yi mata sallama ta kashe wayar. A hankali Samuel ya ɗago kai ya kalli Naila ya ce, "Na gode sosai mom." Haidar ya ce, "Mufa." Zai yi magana Hilwa ya ce, "Ƙyale shi ka ji son, je ka yi wanka ka zo mu ci abinci." Haidar ya yi dariya ya ce, "Rago mai kuka akan mace kawai. Daga yau an daina cika mana baki ana mana ƙababa." Kallon Haidar ya ce, "Akwai ranar ba da amsa," ya faɗa yana fita. Yana shiga ɓangaren sa ya zube akan sofa yana sauke ajiyar zuciya. Shi ko Arif kwance yake a saman gadonsa, idonsa na kan silin, daga gani tunani mai zurfi yake yi. Ya daɗe a haka kana ya sauke ajiyar zuciya a fili ya ce, "Tabbas akwai abin da ke damun mai Sana. Na tabbatar abin ya shafi soyayya, saboda daga ofis ɗinsa ta fito, kuma yadda jikinta ke rawa da yanda yanayinta ya nuna yanayin soyayya ne." Miƙewa ya yi zaune haɗe da tallafe haɓarsa ya ce, "Kar fa na yi sake, kar na tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi min ƙafa. Aiko ba zan taɓa bari wani ya zo rana tsaka daga sama ya ƙwace min ita ba. Allah ya sani ina son Sana. Tun tana yarinya ƙarama nake ta faman dakon soyayyarta," ya faɗa yana nufar windonsa. A hankali ya ɗaga labule ya leƙa. Abu da Dide haɗi da Ganesh da Danish ya hango zaune a harabar gidan. Dama wani lokaci suna zama haka musamman ma idan suna muhimmiyar magana da za su tattauna. Murmushi yayi yana sakin labulen ya ce, "Ga dama ta samu ta neman auren Sana. Na san idan na bari wannan damar ta wuce, kafin na ƙarin samun wata kamar ta za a daɗe." Da sauri ya nufi ƙofa ya fita. Bibbiyu ya rinka taka steps ɗin jikinsa na rawa ya fita harabar gidan ya nufi su Abu don gabatar da neman auren Sana. Yana ƙarasawa ya durƙusa har ƙasa ya gaida su. Yana niyyar yin magana Dide ya ce, "Yauwa, dama yanzu nake shirin tashi, tunda Allah ya kawo ka kenan. Ɗauko min wayata tana kan side table a falo." Dan shi yaro ne mai tsananin jin magana da biyayyar iyaye. Falo ya shiga ya fara dudduba wayar inda Dide ya faɗa masa. Amma bai ganta ba, ganin ya daɗe bai dawo ba yasa Dide miƙewa yana ce musu, "Bari na je na ɗauko wayar nan, ka san wani bai ganin ajiyar wani." Abu ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba. Falon Dide ya iske shi yana dube-dube. Wayar Dide ya kalla kana ya mayar da kallonsa ga Arif ya ce, "Yanzu idan maganar gani aka yi muku sai ku ce kun fi mu gani saboda mun tsufa," ya faɗa yana ɗaukar wayar. Murmushi Arif ya ce, "Ban kula da ita ba, kuma fa har wajen na duba." Dide ya ce, "Kai dai ka yarda baka gani sosai, don haka ka je a yi maka medical glass." Ya faɗa yana fita, a baya Arif ya bi shi shi ma ya nufi inda su Diden ke zaune. Tsayawa Dide ya yi tare da juyowa ya ce, "Lafiya na ga kana bi na?"
Kansa ya shafa haɗi da sunkuyar da kansa ya ce, "Eh, me za ka yi?" Shiru Arif ya yi cike da kunya. Tsaiwa Dide ya gyara ya ce, "Na ga kamar da magana a bakinka, faɗi ina jin ka." Ƙara ƙasa ya yi da kansa haɗi da shafa kansa ya ce, "Dama magana nake son yi da ku." Cikin mamaki Dide ya ce, "Magana? Wace irin magana?" Kansa ya shafa cike da jin kunya ya ce, "Dama a kan Sana ne." Me Sanar ta yi? Dide ya faɗa duk da ya daɗe da fahimtar Arif yana son Sana. Arif ya ɗan ƙara yin ƙasa da kansa ya ce, "Dama." Ɗan shiru ya kuma yi kana ya ce, "Dama," ya faɗa muryarsa na rawa. Dide ya ce, "Kai, ba na son rainin wayo, ka tsayar da ni, ka sa ni a gaba, kana da ce min dama dama, to dama me?" Ƙeyarsa ya ɗan sosa kana ya ce, "Dama zan je na faɗa muku ne zan aure ta." Ya faɗa cikin matsananciyar kunya da rawar murya. Tsaiwa Dide ya gyara kana ya ce, "Kun daidaita junanku ne?" Arif ya ce, "A'a." Ya kuma cewa, "Ta san za ka zo ka nemi aurenta?" "A'a," Arif ya kuma faɗa cikin jin kunya. Dide ya ce, "Kana nufin baka fara neman soyayyarta da yardarta ba?" "Eh," ya faɗa yana shafa kai. Dide ya ce, "Shine kuma za ka zo ka nemi aurenta kai tsaye? Auren dole kake so a yi mata kome?" Ya sake cewa a'a cikin murya ɗan dakushe. A hasale Dide ya ce, "To me kake son a yi maka yanzu? Ka san muddin ka furta maganar nan a gaban Abu da Baffa, sai an ɗaura maka aure da ita ko ba ta son ka. Wanda hakan yana iya kawo rabuwar zumuncin da mu kanmu tasowa muka yi muka tarar da iyayenmu na yinsa. Ba zan so ɗan da na haifa da ciki na ya kawo ƙarshen alaƙar mu ba, don haka je ka fara neman yardarta da kuma soyayyarta. Idan ta amince ni zan fi kowa farin ciki." Kansa ya shafa haɗi da cewa, "Insha Allahu zan yi yadda kace Dide." Yawwa, Dide ya faɗa yana juyawa, shi ma juyawar ya yi cikin sanyin jiki ya nufi ɓangarensa. Har Dide ya fara tafiya ya koma juyowa ya ce, "Arif." Cikin nutsuwa ya juyo haɗi da amsawa. "Na yi maka gargaɗin kar ka sake ka fitar da maganar nan har sai yarinyar ta amince, saboda ba na son abin da zai kawo lalacewar zumuncin da iyayenmu suka gina a kai, har mu ma muka iske shi. Don Allah ko bayan ranmu dukkan abin da zai kawo lalacewar zumunci ku guje shi, kaji? Idan har ka faɗa mata ta nuna ba ta son ka, ko ta faɗa maka tana da wanda take so, ko kuma kai da kanka ka fahimci tana da wanda take so, so please ka bar maganar a cikin ranka." Cikin sanyin jiki Arif ya ce, "Insha Allah, Allah ya muku albarka," ya amsa da amin. Shi kuwa Samoli a hankali ya miƙe ya shiga ban ɗaki ya sakarwa kansa ruwa. Dama haka so yake, haka Siya da sauran masu sona suke ji? Allah sarki, amma na tausaya musu. Please forgive me, ban san haka soyayya take da illa ba. Ya faɗa cikin sanyin murya yana ci gaba da wanka. Karo na farko kenan a rayuwarsa da ya tausaya wa Siya da sauran mata masu sansa. A hankali ya miƙa hannu ya ɗauko towel, ya ɗaura a ƙugunsa yana fitowa daga shi sai towel ɗin. Ya zauna a kan sofa tare da jingina kansa da bayan kujerar. Idonsa yana kan silin ya daɗe a haka kafin ya sauke ajiyar zuciya. A hankali ya buɗe idonsa, kana ya shiga rubuta mata text kamar haka. "Sana hasken idaniyata, idanuna ba za su taɓa gajiyawa da kallonki a matsayin abu mafi ƙawatuwar kallo ba, don na tabbatar yin hakan ba zai taɓa sawa su ji sun gaji ko ƙosawa da kallonki ba. Ke ce mallakar idaniyar ruhina, ina son ki my hope." Yana gama rubutawa ya yi mata sending, ba zato ba tsammani ya ji ƙarar shigowar text a wayarsa. Sai da ya ɗan yamutsa fuskarsa kana ya duba don bai taɓa saka ran za ta yi masa reply ba. Da sauri ya zaro ido ganin ita ce. Cikin rawar jiki ya miƙe zaune haɗi da buɗewa. "Na gode sosai da soyayyarka a gare ni. Ya jikinka?" Ya karanta text ɗin nan ya kai sau 5. Tsalle ya yi cikin murna da tsananin farin ciki. Jikinsa na rawa ya saka kaya ya fito ya nufi ɓangaren Naila har yana tuntuɓe. A tsaye iske Naila da Hilwa suna magana. Cikin ɗoki ya faɗa jikinta yana cewa, "I'm done, na yi sa'a yau she reply my text Naina. Sake ta kada ka kada min ita ka jawo min aiki. Thank you so much," ya faɗa yana kissing ɗinta. Dariya ta ce, "Alhamdulillah, yanzu babu sauran kuka kenan ko? Na yi nawa aikin, sauran kuma ya rage naka, sai ka dage. Ka ƙara zage damtse sosai. Thank you so much best mom in the whole world. I love you so much." Kiss ita ma ta yi masa haɗi da shafa kansa ta ce, "I love you too son. Maza zauna na baka abinci ka ci." Babu musu ya nufi kan kujerar dining ɗin ya zauna. Hilwa ya kalli Haidar ya ce, "Oh, mu da muka taya da addu'a kaga ba a yi mana godiya ba, balle a rungume mu a yi mana kiss." Haidar ya ce, "Kyale shi Hilwa, in ba yau akwai gaba, kuma gaba ai tafi baya yawa." "Wace gaban ce tafi baya yawa? Ni yaro na mace ɗaya zai aura, ba zan bari ya tara mata ya tsofe da wuri kamar su." Ta faɗa tana kallon Haidar. Haidar zai yi magana Hilwa ya ce, "A'a, rabu da su kaji, kar ka ce komai."
Kuma aure ai sunna ce mai ƙarfi, tunda da aka tashi karan farko ma cewa aka yi mu auri mata bibbiyu ko uku uku ko huɗu. Idan ba za mu yi adalci ba sai mu auri ɗaya. Amma bari ni ma zan raya sunna na ƙara auren nan nima. Ya faɗa cikin tsokana yana kallon Naila. Baki ta taɓe tare da cewa, kuma dai kanku ake ji, idan ka tashi sai ka nemar mata wani gidan ba dai wannan ba. Hilwa da Haidar suka yi dariya. Haidar ya zagaya ɓangaren Naila haɗi da dafa kafaɗinta ya ce, "Daina haɗe rai awa Naila, babu wata ‘ya mace da za ta shigo cikin gidan nan daga ke babu ƙari." Hilwa ya ce, "In jiwa?" Hararsa ta yi haɗi da cewa, "Da akwai kenan?" Da sauri ya ce, "A'a, wane ni? Babu, ke kaɗai ce," ya faɗa cikin barkwanci. A hankali Aryan ya miƙe ya nufi Hilwa ya rungume shi haɗi da cewa, "Thank you so much, sweet Hilwa." Dan ture shi Hilwa ya yi yana cewa, "Ni matsa ka bani guri, ba dai ni ka yi wa haka ba, ai mun ɓata." Kunnensa biyu ya riƙe da duka hannunsa biyu tare da cewa, "I'm sorry," ya faɗa yana ɗora kansa a saman kafaɗar Hilwa. Dariya Hilwa ya yi gami da rungume shi. "Oh, ni ne kaɗai ba a yi wa godiya ba, ko me na yi oho." Dariya ya yi gami da nufarsa ya rungume shi ya ce, "Sorry babban yaya magajin Hilwa." Cikin dariya Haidar ya ƙara matse shi a jikinsa ya ce, "Ina ni ina zama magajin Hilwa bayan ga Aryan, ai babu magajin Hilwa sai kai." Duk suka sanya dariya. Bedroom ɗinsa ya koma ya faɗa saman bed ya baje yana sake murmushi kamar mahaukaci sabon kamu. Murmushi ya kuma yi haɗi da kifa kansa a saman katifa yana shafa kwantacciyar sumar kansa. "Thank you God for everything," ya faɗa yana sakin murmushi. Yana daga kwancen ya miƙa hannunsa ya lalubo wayarsa tare da dialing number ta. Idon Salimshe har kiran ya tsinke bata ɗaga ba. Yana ƙoƙarin sake kiranta, text ya shigo wayarsa. Ganin nambar ta ya sa shi saurin tashi zaune yana duba text ɗin. "Sallah zan yi, idan na gama kuma zan ɗan taya mom aiki. After that zan kira ka kaji." Murmushi yayi gami da tura hannunsa cikin yalwataccen gashin kansa. Kana yayi mata reply ya tura mata amsa kamar haka, "Okay, babu damuwa, I'm waiting." Ya kai awa 2 yana jiran kiranta amma shiru, duk bayan minti 2 sai ya duba agogon da ke ɗaure a hannunsa. Yana haka bacci ya yi awon gaba da shi riƙe da wayar a hannunsa. A ɓangaren ta kuwa tana idar da sallah ta miƙe ta nufi kicin, sai da suka gama aikin tsaf kana ta koma bedroom. Tana shiga ta zarce ban ɗaki ta watsa ruwa, bata wani tsaya shafe-shafe ba, body spray kawai ta shafa, haɗi da zura rigar bacci. Har ta kwanta ta tuna da kiransa da za ta yi, a hankali ta miƙe ta ɗauko wayarta, ta koma bakin gado ta zauna haɗi da dialing number sa. Two miss call ta yi masa bai yi picking ba. Wayar ta aje a saman bedside drawer ta kwanta, bata daɗe ba bacci yayi awon gaba da ita. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade